Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Babban bankin Najeriya CBN ya baiwa bankuna umarni damar cirar kuɗi ga dukkanin waɗanda suka ciri kuɗi da katin cirar kuɗin da ba na bankinsu ba. Shugaban jam'iyyar APC a Najeriya Abdullahi Ganduje ya ce mulkin Najeriya na iya komawa arewa bayan shugaba Bola Tinubu ya kammala shekaru 8. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya ce ana barazanar kama shi tare da azabtar da shi ta hanyar amfani da ofishin mashawarcin shugaban ƙasa muddin ya dawo ƙasa Najeriya. Jami'an 'yan sanda sun haramtawa jami'an wato sufetan 'yan sandan Najeriya ya haramtawa jami'ansa ɗaukar bindiga yayin da suke sanye da kayan gida. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Talata 12 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 11 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Babban bankin Najeriya CBN ya soke tsarin cirar kuɗi kyauta ga waɗanda suka yi amfani da na'urar cirar kuɗi ta ATM a bankunan da ba nasu ba. Ƙunshin umarnin na cikin saƙon da suka fitar mai ɗauke da kwanan watan 10 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Bankin na CBN ya umarci dukkanin bankuna da su karɓi sabon umarnin. Sabon wato tsarin cirar kuɗi ba tare da an ɗauki wani kaso ba ga waɗanda suka ciri kuɗi a na'urar cirar kuɗi ta ATM a bankin da ba nasu ba. Ƙarƙashin sashe na 10.6.2 a yanzu babu shi, a ya daina aiki a cewar CBN. Sannan za a fara cirar kaso ga waɗanda suka ciri kuɗi a na'urar cirar kuɗi da ba bankin su ba daga watan Maris mai kamawa. Za a dinga cirar wato za a dinga ɗaukar ₦100 ga duk wanda ya ciri ₦20,000. CBN ya ce an ɗauki matakin ne domin ƙara yawan na'urar cirar kuɗi a sassa daban-daban na Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC a Najeriya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce Arewa za ta iya karɓar mulkin ƙasar bayan shugaba Bola Tinubu ya kammala shekarunsa 8. Ganduje ya bayyana haka ne a yayin da ya karɓi shugabannin ƙungiyar Tinubu Northern Youth Forum a yau Talata a Abuja. A cewarsa, a shekarar 2031 mai zuwa, mulkin Najeriya na iya komawa yankin Arewa. Ganduje ya kuma yaba wa ƙungiyar bisa ƙoƙarin wayar da kai da suke yi kan tsarin sauya fasalin haraji a ƙasar wanda gwamnatin ta sa a gaba. A cewarsa, mutane ba su fahimci tsarin ba, amma akwai lokaci da za su fahimta zuwa nan gaba. Ƙungiyar dai ta shirya tattara mutane da za ta wayarwa da kai wajen ganin sun kaɗa ƙuri'a a zaɓen shekarar 2027 wanda za su wayar da kan mutane a gaba. Ganduje ya gode musu tare da tabbatar musu da cewar a shirye suke domin ganin sun ba su dukkanin gudunmawar da suke buƙata musamman akan al'amuran da suka sanya a gaba. Rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta kama wasu mutane uku da take zargi da satar kayayyaki a na'urar rarraba wutar lantarki wato transformer.
Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Suleiman Nguroje, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai. Ya ce an kama mutanen ne bayan samun bayanan sirri a kai. Waɗanda ake zargin sun aikata ta'asar ne a Wuro Dole da ke ƙaramar hukumar Girei a jihar. Sanarwar ta ce za su gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu bayan sun kammala bincike. Sannan kwamishinan 'yan sanda a jihar ya yaba wa jami'an nasa bisa ƙoƙarin kama mutanen. Haka kuma ya umarci muƙaddashinsa da ke lura da ɓangaren laifuka da ya ci gaba da binciken laifukan. Haka kuma ya buƙaci al'umma da su ci gaba da sanya ido tare da kai bayanan duk wani abu wanda suka gani kuma ba su gamsu da shi ba. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla. Ku dakace mu.
A madadin Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya, ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, na gayyatar dukkanin musulmin Najeriya baki ɗaya na kowace ƙabila da harshe domin halartar taron makaranta Alƙur'ani na Najeriya.
Radiyallahu anhu wa radwanu zalika liman khashiya rabba.
سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي فليسرك لليسر.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
قل هو الله أحد الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ووجد الله عنده فوفيه حسابه والله سريع الحساب.
Taron zai tara alarammomi da hafizai, ɗalibai da malamai, makaranta da marubuta littafi mai tsarki daga tsangayu da islamiyu na yankuna kuma na kowane harshe domin baje basirar baiwa da musulmin Najeriya ke da ita a ɓangaren. Kawar da bambance-bambancen aƙida da dunkulewar musulmi waje guda da samar da haɗin kaina daga cikin manufofin taron. Taron zai gudana ne a babban filin wasa na ƙasa wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com domin yin rajista. Shiga yanzu ku yi rajista domin zama cikin masu karantawa ko rubutawa, ko kuma zuwa domin shaida yadda za a gudanar da taron. Alƙur'ani dai shine littafi ɗaya da ya zo da addini ɗaya kuma ga al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8:44 na dare. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi zargin cewar ana shirya wata maƙarƙashiya da nufin kama shi da azabtar da shi. El-Rufa'i ya ce wani ɓangare daga ofishin mashawarcin shugaban ƙasa na tsaro na son kama shi a tsare shi da kuma azabtar da shi. Ya bayyana haka ne a wani martani da ya yi wa wani Ayyu Wakili da ya gargaɗi El-Rufa'i cewar ana shirin kama shi da zarar ya dawo Najeriya. Ana wato a cewar El-Rufa'i, yana da ƙwaƙƙwarar masaniya cewar ana shirin kama shin ba ma gayyata ba da zarar ya dawo Najeriya. Sai dai ya ce yana da ƙwarin gwiwar dawowa Najeriya ba da jimawa ba, sannan ba zai ɓuya ba domin baya tsoron kowa. Ya ƙara da cewa iyalansa da abokansa da sauran 'yan siyasar gidansa na samun irin wannan barazana. A cewarsa, ya fara samun wannan barazana ne tun a watan Yulin shekarar 2024. El-Rufa'i dai ya ja zare da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda yake sukarta duk kuwa da cewar suka tallata ta tare da shigewa gaba musamman a yankin Arewa a yayin yaƙin neman zaɓe. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce ziyarar da ya kai wa tsohon shugaban ƙasar Chief Olusegun Obasanjo ya yi ta ne Ba da nufin tattaunawa akan siyasar shekarar 2027 ba. Atiku ya bayyana haka ne yayin da yake amsa tambayoyi daga 'yan jarida dangane da ziyarar da ya kai wa tsohon mai gidan nasa. Atiku ya ce ya kai wa Obasanjo ziyarar ne kaɗai, kuma ziyarar da ya kai masa ba ta da alaƙa da siyasa. Atiku ya kai wa tsohon shugaban Najeriya ziyarar ne a jiya Litinin bisa rakiyar tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da tsohon gwamnan jihar Cross River Liyel Imoke da Sanata Abdul Ningi da wasu daga 'yan siyasa. Atiku sun shafe kusan sa'o'i 2 suna tattaunawar sirri da tsohon shugaban, sai dai ya ce ziyarar ba ta da alaƙa da siyasa, a don haka ba zai ce uffan dangane da wato siyasar shekarar 2027 mai zuwa ba. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya haramtawa dukkanin jami'ansa ɗaukar bindiga yayin da suke sanye da kayan gida. Kayode ya jaddada haramcin hakan yayin wata ganawa da manyan jami'an 'yan sanda a jiya Litinin ta manhajar Zoom. Ya ce ɗaukar makami yayin da jami'an ke sanye da kayan gida ya saɓa wa ƙa'idar aikin. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar, wato 'yan sandan Najeriya, Muyiwa Adejobi ya sanya wa hannu, Kayode ya ce hukumar ba za ta lamunci jami'an su dinga abin da ke keta alfarmar mutane ba, sannan duk wanda aka samu da keta haƙƙin mutane zai fuskanci hukunci. Haka kuma ya gargaɗi masu yin shigar da bata wato ba cikakkiya ba, wanda ya ce ya zama wajibi jami'an su dinga saka kayan sarki cikakke wanda aka amince a yi amfani da shi a bakin aiki. A yanzu haka ƙarfe 8 da mintuna 47 na dare agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.